Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta fara gudanar da bincike kan zargin kisan wata matashiya da aka yi wa fyaɗe mai suna Fatima Bizo, wadda ba a bayyana iya adadin shekarunta ba, tare da kashe ta a ƙauyen Yarume da ke ƙaramar hukumar mulkin Wamako. Lamarin, wanda ya haifar da damuwa tsakanin mazauna yankin, ya faru ne bayan waɗanda ake zargi sun yi wa marigayiyar fyaɗe tare da kashe ta har lahira. Majiyoyi dai sun bayyana cewar bayan aikata laifin, waɗanda ake zargi sun yi amfani da yagiya ne inda suka kashe ta da nufin ɓoye laifin da suka yi. Abubakar Mai Haƙu shi ke zamowa mai garin da ƙauyen da lamarin ya faru, ya kuma yi wa Explorer Hausa ƙarin bayani.
Ina gida aka kira ni, aka yi bunu, aka ce ga yare sun watsa 'yan mata daji. Ana kaddare libidin 'yan banga da tura daji da uwayen yarinyar. Suka tai can daji inda abin ya faru, suka isa, sai ni kira kanin wata. Ya bincika abu mi ke faruwa. Yake baba, yarinya da Fatima ta kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai libidin 'yan banga da tura har yanzu ya buga ma ɗan gadi manga tare ya tura ya buga ma 'yan sanda sun ka to suka askannin gida. Sai ni ko ni da 'yan banga da tura tare da 'yan sanda su faɗa ma 'yan sanda inda abin ya haɗu. 'Yan sanda can suka zo suka kamo yaro uku, suka kamo suka kawo ofis ɗin suka aje. Sai yaro guda ce musu lalle ya ga waɗanda sun kai ya gane suna gudu. 'Yan sandan da kuka kare yaron sun ya ba su zani sai aka Allah ɗabi aka kama Muhammadu Usman Wadata, ya ce mana lalle shi ya kashe Fatima da baki ne. Ya ce amma tare da Shehu, ya ce Shehu yake fitar da 'yan mata ce su ku ba ku san ana doka daji ba. Sai 'yan mata sun ka wanda su an kamsa ka sun ka sheka. Sai shi ya sheka ya kowa sai ke bauta. Fatima Shehu Usman Wadata bita da na saura shi ko Shehu ya kama ta. Sun kai laifin da sun Allah kawo ma Fatima ruwa.
Akalla mutum nawa ne ake zargi da kisan wannan baiwar Allah?
Mutum biyu, dan wanda Atala Shehu, dan shi a ɗan gari, wancan Usman Wadata ba kona shi na haka ga su.
To a halin yanzu bayan an yi kisan wannan baiwar Allah da ake zargi, a me jami'an 'yan sanda suka ce muku?
Jami'an sanda sun zo sun kamo su kuma sun ɗau hoton Fatima, sun wanka hoto, sun cika fayil. Aka ɗauki Shehu aka kai shi, Usman Wadata aka kai shi fiye da ofis. Bayan an kai fiye da ofis sai ya ba sa ya matsa waɗannan hadda a ɗaure Shehu. Sai bi aka bi goma jibi ko sai ya kai Shehu ya kai Shehu sai ya fiye da ofis.
Bayan faruwar wannan lamari, ya garin naku yake ciki, wani hali kuke ciki a halin yanzu?
Halin da cikin muna cikin hali na cikin bakin ciki akan rashin Fatima. Har Allah ya yawa kuma abu ke ta guda raguwa akan tarbiyyar ta da aka yi musu tare ita ce fawa. Tare da Fatima tare an gaba ta wannan abin. Tun sannan Allah Fatima ta kare ta fafa da kuma lafiya ba har sati guda sai Fatima ta bata. Ita ko Allah ya ta tabbita.
Kamar in na fahimci ka kenan, ba wato mace guda bace aka yi ma wannan fyaɗe.
Fatima ita shawa abu ke da tare suke abokan juna ne.
Me suka je yi dajin?
Sun zo yin itace.
Rahotanni dai sun bayyana cewar jami'an 'yan sanda sun kama waɗanda ake zargi, inda a halin yanzu suna sashen binciken manyan laifuka na CID na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, inda ake ci gaba da gudanar da bincike akan wannan al'amari. An dai jana'izar marigayya Fatima Bizu tare da binne gawarta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Wannan lamarin dai ya ƙara janyo kira ga al'umma daga hukumomin tsaro domin su gudanar da bincike kan wannan al'amari. A halin yanzu dai ana sa ran rundunar 'yan sandan jihar Sokoto za ta fitar da ƙarin bayani dangane da wannan al'amari. Wannan lamarin dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun rahotannin cin zarafin mata da tashin hankali da suke fuskanta a sassa daban-daban na ƙasar Najeriya. Yasir Sanusi, Explorer Hausa.